Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Kotun Kolin Amurka ta ba da damar ƙirga wasu dubban ƙuri'u da 'yan jam'iyyar Republican suka so ganin an yi watsi da su a jihar Pennsylvania. Shugabanni da hukumomin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fitar da wani gargaɗin haɗin gwiwa game da yanayin da ake ciki a zirin Gaza. A Najeriya, lauyoyin yaran nan 'yan Arewa da gwamnatin ƙasar ta gabatar a gaban kotu a yayyankwane sun ce za su sake komawa gaban alkali don neman a sassauta sharuɗan belinsu.
Akwai wanda mamar ne uban ya rasu, ta zama wani iri, ta aiki ɗanta ya je so magani, aka kama shi. To wayannan mutanen a ina zaka iya samun wani ma'aikaci da ke Abuja? Ita ce a rayuwar ta ba taɓa zuwa Abuja ba, sama da mutum 74, kowanne fa guda ɗaya. Ba wai mutum ɗaya ba ne zai tsaya mutum 74, a'a.
An gudanar da wani taron ministocin ƙungiyar ƙasashen Afirka masu ƙarfin tattalin arziki wato ECOWAS a kan yarjejeniyar da ta shafi aikin shimfiɗa bututun gas daga Najeriya zuwa Morocco.
Idan har aka sa hannu, kaga maganan kuɗin yin aikin da yadda za a yi aikin da komai an fidda tsarin shi, wanda za a taimaka mu fita cikin talauci da samun aikin yi miliyan 400 ne. Abin da ya ƙunshi kasuwanci wanda zai taimaka ƙasar ka, dole ka zama cewa ka bashi muhimmanci.
To muna tafi da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Kotun Kolin Amurka ta ba da damar ƙirga wasu dubban ƙuri'u da 'yan jam'iyyar Republican suka so ganin an yi watsi da su a jihar Pennsylvania. Babbar kotun ta yanke hukuncin cewa masu zaɓen da suka mayar da ƙuri'un da suke da wata matsala za su iya neman a aika masu wasu ko su kada ƙuri'a a rumfunan zaɓe a ranar zaɓen gama gari. 'Yan jam'iyyar Republican sun buƙaci kotun kolin ta dakatar da wannan hukunci ne, suna cewa hakan ya saba wa ƙa'idojin zaɓen jihar. Karar ko kuma korar karar da suka shigar a jiya a iya cewa wani babban nakasu ne gare su ta fuskar shari'a a jihar da ake ganin ita ce za ta fi jan hankali a zaɓen da za a yi. Shugabanni da hukumomin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fitar da wani gargaɗi na haɗin gwiwa inda suka bayyana halin da ake ciki a arewacin Gaza a matsayin abin da ya wuce dukkan misali. Sun ce ɗaukacin al'ummar Falasɗinu da ke wurin na fuskantar barazanar mutuwa daga walau dai cututtuka ko yunwa ko tashin hankali, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari babu ƙaƙƙautawa.
We are seeing children and families who are in need of everything. We continue to see mass casualty events.
Wakilin BBC ya ce muna ganin ƙarin yara da dangi da ke neman taimakon kusan komai ma. Muna ci gaba da ganin ƙaruwar waɗanda hare-haren nan ke shafa, ciki har da mata da ƙananan yara. Fatan da Amurka ta yi na ganin an tsagaita buɗe wuta ta 'yan kwanaki gabanin zaɓen shugaban ƙasar a mako mai zuwa ya ci tura. Balma sai Isra'ila ta zafafa hare-harenta. A gefe guda kuma hukumar ta WHO ta ce tana fatan gudanar da wani sabon zagaye na allurar rigakafin cutar shan inna a yau Asabar. Gwamnatin yankin Valencia da ke ƙasar Spain ta sanar da cewa za a takaita amfani da hanyoyi har zuwa gobe Lahadi domin baiwa ma'aikatan ceto da na agaji damar shiga yankunan da bala'in ambaliya da zabtarewar ƙasa ya shafa. Wannan na faruwa ne yayin da ake samun gagarumin ruwan sama mai ƙarfi a tsibirin Balearic da ya haɗa da Mallorca da Ibiza. Sama da mutane 200 ne aka tabbatar da cewa sun mutu zuwa yanzu.
Many bodies are believed to be in underground garages and car parks.
Wakilin BBC ya ce ana kyautata zaton akwai gawarwaki da dama a wuraren ajiye motoci da garejin ƙarƙashin ƙasa, don haka ne ma aka ƙara kimanin sojoji 500 don ci gaba da aikin ceto. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Mali ta amince da wata doka da ta haramta neman jinsi guda, abin da ya sa ƙasar ta zamo ta baya-bayan nan cikin ƙasashen Afirka da ta ɗauki mataki irin wannan. Kafin ɗaukar wannan mataki a baya dai babu wata dokar yin hukunci ga masu neman jinsi guda a Mali. Idan shugabannin mulkin sojin ƙasar suka rattaba hannu kanta, to kuwa duk wanda ya aikata hakan yana iya fuskantar tuhuma a gaban kotu. Dukkan mambobin majalisar wucin gadin ƙasar ne suka kada kuri'ar amincewa da wannan ƙuduri in banda mutum guda. Kusan ƙasashen Afirka 30 ne suka haramta neman jinsi, yayin da a ƙasashen Mauritania da Somalia da Sudan aka tanadi hukuncin kisa ɗungurungum.
Rundunar sojin Bolivia ta ce wata ƙungiyar masu ɗauke da makamai ta karɓe iko da wani sansanin soja da ke kusa da birnin Cochabamba, kuma ta yi garkuwa da wasu sojoji da dama. Ta ce ƙungiyar ta kuma ƙwace makamai da alburusai. Ta ce sannan ta buƙaci sojojin su fice daga yankin nan take. Yankin dai na da ɗanbin magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales, wanda ya taɓa zama abokin shugaban ƙasar mai ci Luis Arce, amma daga baya suka ɓaɓe. Magoya bayan Mr. Morales na neman a kawo ƙarshen binciken da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar kan zargin lalata da wata yarinya 'yar shekara 16 da kuma safarar mutane, zarge-zargen da ya musanta. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro shirin namu da babban labarinmu na duniya game da zaɓen Amurka, inda yayin da ya rage kwanaki 4 kacal a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat ta bayyana abokin hamayyar ta na Republican Donald Trump a matsayin mara kan gado, wanda babban abin da ya sa a gaba shine ɗaukan fansa. Da take jawabi a wajen wani yaƙin neman zaɓe a jihar Wisconsin, Harris ta kuma ce tsare-tsarensa na tattalin arziki babu abin da za su haifar wa talakawan Amurka face asarar dubban daloli a shekara. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ɗan takarar shugabancin Amurka ƙarƙashin jam'iyyar Republican, Donald Trump na Michigan, ɗaya daga cikin birane da Larabawa ke da rinjaye a Amurka, yayin da aka shiga kwanakin ƙarshe kafin shiga zaɓen shugaban ƙasar a ranar Talata. Da yake magana gaban dandazon magoya bayansa, Mr. Trump ya ce yana da alaƙa mai kyau da Lebanon da al'ummar ƙasar.
We have a great feeling for Lebanon, and I know so many people from Lebanon.
Muna da fahimta da Lebanon. Na san mutane masu yawa da suka fito daga Lebanon. Mutanen Lebanon da sauran musulmin duniya suna son Trump, kuma ina da fahimta da su mai kyau. Wannan ne ya sa muka zo nan, muna son ƙuri'unsu, kuma ina da yaƙinin za mu samu ƙuri'un nasu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ɗaya daga cikin jami'an zaɓe a jihar Georgia ya sanar da BBC cewar shirye-shirye sun kammala wajen tunkarar dukkan wata hatsaniya da za a iya fuskanta a ranar zaɓen shugaban ƙasar.
To da Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan ko muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce ba fa zai janye ƙudurin dokar gyaran harajin nan daga gaban majalisar dokokin ƙasar ba, duk kuwa da irin cece kucen da ƙudurin ya janyo a ƙasar. Majalisar tattalin arzikin ƙasar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugabanta tare da gwamnonin jihohin ƙasar 36 a matsayin mambobi ta bayar da shawarar janye wannan ƙuduri domin bayar da isasshen lokaci na tattaunawa da tuntuɓar juna a tsakanin masu ruwa da tsaki kafin ɗaukar wannan mataki. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar a ranar Juma'a, wato jiya kenan, ta ce ƙudurin na gaban majalisa kuma tuni aka fara muhawara a kansa a zauren majalisar, wanda hakan ya sa ba zai yiwu a janye shi ba. Sai dai ya ce ana iya yin wasu gyare-gyare a lokacin muhawara a kan ƙudurin a majalisar da lokacin sauraron jin ra'ayin jama'a. To har wa yau a Najeriya, lauyoyin yaran nan 'yan arewa da gwamnatin ƙasar ta gabatar jiya Juma'a a kotu a Yayyankwane sun ce za su sake komawa gaban alkali domin neman a sassauta sharuɗan belinsu. An gurfanar da yaran ne a gaban kotu akan zanga-zangar neman kawo ƙarshen rashin shugabanci mai inganci a watan Agusta. Tuni dai wasu jagororin adawa a ƙasar kamar Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na LP suka fito suka yi tir da tsare waɗannan yara, wato tsawon lokaci ana azabtar da su. Barista Hamza Nuhu Ɗantani na ɗaya daga cikin lauyoyin da ke tsayawa yaran, ya kuma yi wa Muktari Adambawa ƙarin bayani.
Eh, belin ya ce za a kawo ma'aikaci na wanda yake aiki a nan birnin tarayya Abuja wanda yake bai da ƙasa da level 15 ko kuma sama da level 15. Da kuma
Matakin albashi na 15.
Yawwa, da kuma ɗan uwansu guda ɗaya. Kaga za su cika billboard a matsayin miliyan 10. To amma kaga bisa la'akari da yanayin da yaran nan suke, ina mutane da aka kama su daga Kano, ina mutum yake da wani dan uwa ma'aikacin gwamnati da ke cikin Abuja? Kaga zai yi wahala sama da mutum 74, kowanne fa guda ɗaya. Ba wai mutum ɗaya ba ne zai tsaya mutum 74, a'a, matsayin director kenan. Zan iya cewa kamar director.
To su kuma daga Kaduna ɗin fa, su ma yara ne kamar yadda aka gani su waɗannan na Kano ɗin?
Na Kaduna ma haka ne, a cikin 44 akwai yara kamar guda 10 a ciki.
Na Kano ma ba wai gaba ɗaya ba ne yara, amma yaran sun fi yawa na Kano saboda wasu almajirai ne. Wani zaka ga an kama shi a cikin gida, wani zanga-zangan ma bai fito ba. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ma ina tunanin magani ne aka tura shi ya je su ba kanwarsa ba ta da lafiya. Shi ma kanshi mara lafiya ne. Wallahi haka aka kama shi a bayanin da su ƴan uwan suka yi. In ka ga iyalan sun zo suna kuka, yaran ma duk sun faffaɗi a kotu.
An ce wannan lamari har sai da ya sa alkali ya katse zaman shari'ar lokacin da aka kira wasu.
Ka san lokacin da aka zo za a gurfanar da su, yaran da suka zo sun jigata, sun samu kamar matsala na rashin abinci da rashin abinci mai ba da Yawwa, kuma tun August aka kama su zuwa yanzu kaga wata 3 an garkame su, sama da mutum biyar ko sama da mutum shida duk sun faɗi.
Mai gina jiki.
So daga baya alkalin ya ce ba zai iya tsayawa ba, zai iya zaman kotu ba, sai ya tafi. So tun daga baya aka zo aka ware waɗanda suka faɗi, waɗanda ba su faɗi ba kuma sai aka ci gaba da karanta musu tuhuma.
Su waɗanda suka yanke jiki suka faɗi ina suke? An kai su asibiti ne ko kuwa?
Guda biyar ɗin da suka faɗi ko guda shida duk an kai su asibiti a lokacin.
To a wani hali yanzu ake ciki? Gashi an ba da beli.
To hali da ake ciki abin tausayi ne. Na farko, iyayen nan ba za su iya kawo wa'innan
Wato ba za su iya cika sharuɗa ba kenan?
Sharuɗa, yawwa, wannan sharuɗan ya mutane daga Kano, in kaga iyayen, akwai fa wanda wallahi ni na bata kuɗin mota ta koma. Akwai wanda yanzu haka abincin da zai zo, mahaifin ne abincin da zai ci a hanya ya zo, ya ce min babban mota ya hau, irin motan
Motar ɗauko kaya ta tirela.
Ya hau ya zo yana kuka da tijo. Akwai wanda ita kanta mamar ne, uban ya rasu, ta zama wani iri, ta zo kawai neman ɗanta. Ita ce wanda nake gaya mata aiki ɗanta ya je so magani aka kama shi. To wayannan mutanen a ina za ka iya samun wani ma'aikaci da ke Abuja? Ita ce a rayuwar ta ba taɓa zuwa Abuja ba.
A wani mataki za ku ɗauka kenan?
Ranar Monday insha Allah za mu yi filing na motion for variation, wato a za mu kai kokinmu zuwa kotu akan ta rage ko ta sassauta wannan condition ɗin da ta bayar.
Amma yanzu kenan an ci gaba da tsare su kenan?
To, ai dole an ci gaba da tsare su, amma an raba gida biyu. Na farko adult ɗin ko kuma waɗanda balagaggun zan ce ko za a kai su Kuje, waɗanda kuma suke da ƙarancin shekaru za a kai su gidan ajiye yara ƙanana, wata juvenile homes kenan.
Barista Hamza Nuhu Dantani kenan, lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labari har ma da batun cewa babban mai shari'a na ƙasar ya buƙaci 'yan sanda su kai wannan batu ko kuma su mayar da wannan kes ofishinsa, duka dai a shafin namu na intanet bbchausa.com. To a nan kuwa an gurfanar da taron ministocin ƙungiyar ƙasashen Afirka masu ƙarfin tattalin arziki wato ECOWAS akan yarjejeniyar da ta shafi aikin shimfiɗa bututun iskar gas daga Najeriya zuwa ƙasar Morocco, wadda aka soma tun a shekara ta 2017. Tun a watan Janairun bana ne dai ƙasashen guda biyu suka ƙarfafa tattaunawar, wadda ta mayar da hankali kan yadda za a samar da haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen biyu bisa jerin yarjejeniyoyin fahimtar juna da ƙasashen biyu suka kulla a Abuja a shekara ta 2022. Aikin dai mai nisan kilomita 5,300 ana sa ran zai samar da iskar gas mai yawan cubic biliyan 30 a duk shekara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Taron dai na ministocin ƙasashen Afirka masu ƙarfin tattalin arziki na ECOWAS ko CEDEAO ya samu halartar ƙasashen Afirka 16 da suka hada da ita kanta Najeriya da ƙasar Morocco, wanda aka shirya da zamar dorawa daga yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka cimma a shekarar 2017 da kuma shekarar 2022 domin soma wannan aikin shimfiɗa bututun iskar gas da zai tashi daga Najeriya zuwa ƙasar Morocco. Kasar Najeriya ta bayyana wannan taron ministocin ƙasashen na ECOWAS a matsayin babban gimshiki na soma aikin shimfiɗa bututun iskar gas ɗin da zarar an cimma yarjejeniyar. Sakatare a kamfanin samar da mai na Najeriya kuma ƙwararre mai bada shawara a ɓangaren makamashi, Ahmad Rufa'i Khalid, ya yi ƙarin bayani game da taron ministocin ƙasashen da ma mizanin da aka cimma a yarjejeniyar.
Wannan haɗuwa abin take nufi shine aikin da ya kamata a yi na wannan yarjejeniya ya kawo ƙarshe. Yanzu sai su ministocin su diba su gani, in yayi sai su ce to, sai a sa rana shugabannin ƙasashen su ne za su sa hannu.
An sha fitowa da tsare-tsare ko kuma su rijinoyi, amma daga baya aka an watsar da su. Yanzu wani kwarin gwiwa kuke da shi tabbas za a iya cimma nasara a wannan yarjejeniya?
Ba za a watsar da wannan al'amura ba, saboda abin da ya sa tun.
Tun 2016 ake wannan al'amari, kuma in ka diba yadda aka biyo baya har zuwa yanzu, ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. Idan har aka sa hannu, to kaga maganan kuɗin yin aikin da yadda za a yi aikin da komai an fidda tsarin shi. Wanda za a taimaka mu fita cikin talauci da samun aikin yi miliyan 400 ne. Abin da ya ƙunshi kasuwanci wanda zai taimaka ƙasar ka, dole ka zama cewa ka ba shi muhimmanci bisa ga maganan siyasa.
Wannan gagarumin aikin shimfiɗa bututun iskar gas ɗin da zai ratsa ƙasashe da dama zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa ɓangaren makamashi, wanda yana ɗaya daga cikin manyan buƙatun ƙasashe masu tasowa da zai taimaka wajen ƙara samar da masana'antu. Mamuda Mamman babban sakatare ne a ma'aikatar samar da wutar lantarki ta Najeriya, kuma shine wanda ya wakilci ministan makamashi da wutar lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu a wurin taron.
Kimanin mutane miliyan 200 a wannan yanki namu ba su da access to electricity. So muna so mu cimma yarjejeniya mu ga yadda za mu samu su samu wadataccen wuta. Gas pipeline zai taimaka saboda za a buɗe matatu lantarki da yawa wanda zai isa da lantarki a wayannan wuraren. Insha Allahu gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwan wannan ƙungiya ta ECOWAS, kaga akan cewa an samu wannan fahimta.
Kazalika babbar darakta a ofishin da ke kula da makamashi da ma'adinai ta ƙasar Morocco, Amina Benkadra, ta bayyana yarjejeniyar a matsayin wadda za ta haifar da alfanu ba ga ƙasashen biyu kawai ba, har ma da sauran ƙasashe 40, da kuma zai zama wata sila ta samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga ƙasashen Najeriya da Morocco.
We are very happy. Is of course, as you know, what used to be called the Nigeria-Morocco gas pipeline.
Muna matuƙar farin ciki da wannan, kuma kamar yadda kuka sani ne, wannan gagarumin aiki tunani ne da mai daraja Sarkin Morocco Muhammadu na shida da shugaban Najeriya suka fito da shi. Ba wai an cimma yarjejeniya ne kawai da nufin za a yi aikin domin ya ratsa waɗannan ƙasashe ba, akwai ma buƙatar fitar da shi har zuwa ƙasashen Turai.
Aikin shimfiɗa bututun mai nisan kilomita 5,300 zai isa arewacin ƙasar Morocco, da kuma zai iya samar da iskar gas ɗin da yawansa ya kai cubic biliyan 30 a shekara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka ƙarfe 7 saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa kotun kolin Amurka ta ba da damar ƙirga wasu dubban ƙuri'u da 'yan jam'iyyar Republican suka so ganin an yi watsi da su a jihar Pennsylvania. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mana Hanya. Hukumomi a Najeriya sun ce zuwa yanzu ɗaliban jami'a da sauran manyan makarantu fiye da 40,000 ne suka ci gajiyar sabon tsarin ba da bashin karatu na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Dama dai gwamnatin ta ce ta bullo da shirin bashin karatun ne domin ganin babu wani ɗan Najeriya da aka tsame wajen samun ilimi mai inganci. An bullo da shirin ne bayan jami'o'in ƙasar sun ninninka kuɗin rijistar karatu, lamarin da aka alakanta da rashin samun isassun kuɗaɗen gudanarwa daga hukumomi. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, abokin aiki na Aminu Adda Ukutama ya zanta da wani babban jami'i a hukumar ba da bashin karatu ta Najeriya Nelfund, Umar Mukhtar, inda ya fara da tambayarsa ko yaya shirin yake tafiya?
To, mu muna kallonsa na farko a matsayin lamuni ne ba a matsayin bashi ba, domin an sauƙaƙa al'amuran yanda wanda yake neman lamunin idan ya nema daga wannan rana zai iya dawowa ya kuma neman na wata shekarar ba tare da ya biya na abin da ya ɗauka na shekarar da ta gabata ba. Sannan kuma yanda tsarin yake, bayan ya kammala karatunsa, misali ko a jami'a ko a kwalejin fasaha ko a kwalejin ilimi, idan ya kammala karatunsa zai je bautar ƙasa. Sannan bayan shekara 2 da kammala wannan bautar ƙasa sannan muke zaton zai fara biyan wani ɓangare daga wannan bashi, wanda zai zama kaso 10% na abin da yake ɗauka a matsayin albashi, ko da albashin nasa mafi ƙanƙanta albashi ne ko kuma da babban wani aiki ya samu babba da yake karɓan albashi mai tsoka. So wannan muna kallonsa a matsayin lamuni ba bashi da aka saba gani daga bankuna da sauran hukumomi ba.
Kamar waɗanne ƙa'idoji ɗalibi ko ɗaliba su cika kafin ku ba su bashi?
Akwai tsare-tsare na bin diddigi. Misali, abu mafi mahimmanci da ake nema daga ɓangaren wanda yake nema wannan lamuni shine ya zamana yana takardar shaida ta shiga wannan makaranta. To ita kuma wannan shaida ba za ta samu ba sai ita wannan hukumar da take ba da damar shiga jami'a ko kwalejin ilimi ko kwalejin fasaha ta ba wa mutum wannan lambar da take ba shi damar ya shiga wannan makaranta. To tun daga nan ka tantance waɗanda ba 'yan makaranta ba ne. Sannan akwai shaida ta lamba da take nuna shaidar ɗan ƙasa, wanda ita ma take tabbatarwa cewa mutum ɗan asalin Najeriya ne. Sannan abu na uku yana da yake da mahimmanci, wanda in babu shi, shi ma mutum ba zai iya shiga cikin wannan tsari ba, ita ce wannan takarda ta shaidar amfani da asusun banki. To ita ma wannan tana nuna cewa lallai mutum yana amfani da asusun banki kuma zai iya biya idan daga baya ya samu ya cika waɗannan ƙa'idojin ya kuma karɓi wannan lamunin na karatu.
Idan ɗalibi na karantar kwas ɗin likitanci ko na kimiyya ko injiniyanci, ko bashin da zai karɓa yana iya fin na mai karantar da digirin harshe ko tarihi?
Na'am, to ita wannan hukuma ta NELFUND ba ta da wani kataɓus a kan nawa ne adadin kuɗi na lamunin da mutum zai nema wanda yake cikin wannan tsari na karatu. Yanda tsarin yake shine in mutum ya cika waɗannan ƙa'idoji da na faɗa na farko guda uku, idan ya nemi lamunin ta hanyar na'ura ta amfani da student portal da muke da ita, idan ya shiga ya amfani da ita ya nemi wannan lamunin. Bayan an kammala tantance wannan ɗalibi, abu na gaba shine zai zamana wannan ɗalibi, ita hukumar NELFUND za ta tattara bayanan ɗalibai da suka fito daga kowace makaranta, za ta mayar wa wannan makarantar domin tantance misali adadin kuɗi na kowane sashen ilimi da mutum yake karanta. To idan ya zamana wanda yake karanta ilimin likitanci kuɗinsa a wannan makaranta ya bambanta da wanda yake karantar waƙa ko al'amarin da ya shafi kiwon dabbobi ko wani abu makamancin wannan, to a nan ne za a samu wannan bambance-bambancen. Sai ya zamana wanda yake sashe kaza ya karɓi adadin kuɗi kaza, wanda kuma yake sashe kaza ya samu lamuni na adadin kuɗi kaza.
Wato bayanan yawan buƙatar kuɗin daga makarantun ɗalibai kuke karɓa kai tsaye?
Kai tsaye ana karɓar wato adadin kuɗi na kowane sashen karatu daga makarantun, ba wai daga ɓangaren su ɗaliban ba.
Ɗalibai nawa ne suka karɓi wannan bashin a faɗin Najeriya?
To kawo yanzu muna da ɗalibai sama da 40,000 waɗanda suka ci gajiyar wannan lamuni ƙarƙashin wannan tsari na ita hukumar NELFUND. Bayan nan akwai ɗalibai sama da 250,000 waɗanda sun shigar da bayanansu sun kuma aike da buƙatarsu ta wannan lamuni. Banda su kuma akwai ɗalibai sama da 100,000 waɗanda su kuma sun shigar da bayanansu amma ba su kammala aikewa da buƙatarsu ta wannan lamuni ba. Su kuma makarantu na gaba da sakandare wanda sun haɗa da jami'o'i da kwalejin fasaha da kwalejin ilimi waɗanda suke a faɗin Najeriya sun shigar da bayanai daga ɓangaren su na ɗalibai sama da 2,500,000 waɗanda muke sa rai da dama daga cikinsu za su kasance sun nemi wannan lamuni kuma sun samu. A halin yanzu idan ka duba za ga adadin waɗanda suka shigar da bayanansu ya kusan 400,000 a cikin wannan 2,500,000. Da yake banda lamunin na kuɗin makaranta, akwai kuma lamunin da ake bayarwa shi kuma na wato al'amura na yau da kullum, wanda adadinsa a halin yanzu ₦20,000 ne a kowane wata, wanda yana kama ₦240,000 kenan a shekara. To a lokacin da za a fara zangon karatu, in aka biya wa ɗalibin kuɗin makaranta, sannan sai kuma duk wata sai a dinga biyansa wannan kuɗin da ake tunanin zai taimaka masa wajen riƙe kansa har tsawon shekara guda.
To kamar kuɗin tara ne kenan wannan?
Kuɗin tara ne, amma dai a matsayin lamuni, domin ana tunanin idan mutum ya gama karatu ya samu aiki zai biya wannan kuɗi.
Zuwa yanzu ɗaliban wace jiha ne suka fi samun wannan bashi na karatu?
Ina zaton tun da aka fara wannan tsari jihar Kano ita ce gaba, kuma sun shiga gaba wajen neman wannan lamuni. To.
To tun da aka fara dai har kawo yanzu babu wata jiha da ta shige gaban jihar Kano. Kuma ma wannan sashen na arewa maso yamma gaba ɗayansa shine ya fi wato yake kan gaba wajen amfana daga cikin wannan tsari.
Amma wani zai yi mamaki ganin cewa mutanen wannan ɓangare na arewa maso yamma ba su cika karɓar bashi ba saboda batun kuɗin ruwa.
Babu kuɗin ruwa. Ita dokar da ta kafa wannan hukuma ta kuma tabbatar da wannan tsari ta ba da damar za a iya saka kuɗin ruwa. Amma kawo yanzu shugabancin wannan hukuma bai ɗorar da wannan tsarin cewa a saka kuɗin ruwa ba kawo yanzu, domin ana tafiya ne akan wannan tsari don a ƙara samun waɗanda za su rungume shi su kuma tafi a kansa domin a daɗa samun ƙarin waɗanda za su amfana.
Ina aka bar ɗalibai mata, ko suna karɓar wannan bashi na karatu kuwa?
Ƙwarai da gaske, domin ba na zaton akwai wani sashe da ya a ɓangarorin ƙasar nan da yake da ƙasa da kaso 20 zuwa sama na waɗanda suka amfana. Kowane sashe, ba sashen da mata suka zamo ƙasa da haka a faɗin Najeriya. To don haka ba mu gamsu ba har yanzu, amma dai za mu ci gaba da ƙoƙarin fafutuka. Muna ta yawo kowane ɓangare, muna yawo zuwa makarantu domin wayar da kan ɗalibai akan wannan tsari. Kuma akwai abubuwa da dama da suka sa ɗalibai suka rungumi tsarin.
Shin ɗaliban jami'a ne kawai kuke baiwa wannan bashi na karatu?
Akwai ɗalibai da dama daga makarantun kwalejin fasaha da kwalejin ilimi da dama a ɓangarori daban-daban a ƙasar nan da suka rungumi wannan lamuni kuma suke amfana daga cikinsa. Tunda tsarin bai taƙaita akan jami'o'i kaɗai ba.
Ta yaya kuke tabbatar da cewa ɗalibi ya yi karatu da bashin da kuka bashi, bai karkatar da su zuwa wani abu na daban ba?
Mataki na farko shine inda aka yi tsarin tafiyar da wannan aiki, ba ɗalibi za a ba wa kuɗin ya biya kuɗin makaranta ba. Ita makaranta da ta tabbatar da adadin waɗannan kuɗaɗen, zai zamana an tura mata wannan kuɗi kai tsaye. Kuɗin da kaɗai zai je ga ɗalibi shine wannan kuɗin tara da ɗalibi zai amfani da shi na yau da kullum, wanda muke tunanin zai taimaka ɗalibai ne wajen ɗawainiya ta yau da gobe a yayin da suke karatu. Idan wani dalili ya sa ɗalibi bai samu aiki ba ko wata ƙwaƙƙwarar sana'a da yake samun kuɗin shiga, to zai yi sanar da ita hukumar NELFUND cewa bai samu wannan damar ba har yanzu. To wannan zai sa a ci gaba da saurare har sai lokacin da wannan ɗalibin ya samu wannan dama, sannan sai ya soma biyan wannan kuɗi.
To idan ɗalibi a misali ya gama karatu amma sai ya samu aiki a ƙasar waje, shin wane tsari kuke da shi na ganin irin waɗannan ɗaliban sun biya bashin da suka ci na karatu?
Wato a cikin tabbatar da cewa ɗalibai sun zauna a Najeriya ko kuma sun bar Najeriya amma ana da bayanansu, yana daga cikin aikin da ake gabanin ba da wannan lamuni. Domin daga cikin bayanan da ake akwai ƙoƙari na aiki da hukumomi waɗanda suke da alhakin tattara bayanan shi kansa mai neman lamunin. Suna sanar da mu halin da ake ciki har zuwa lokacin da zai fara biya, har kuma zuwa lokacin da watakila idan mun lura cewa an samu tsaiko wajen biya, wajen su za mu koma mu nemi waɗannan bayanai da sauransu.
To ga misali idan karatun ɗalibi ya katse yana tsakiyar yi, ko aka kore shi daga makaranta ko kuma aka samu watakila dai wani dalili haka da zai sa karatun ya katse, shin ta yaya kuɗinku za su dawo?
Wato akwai tsare-tsare, misali akwai tsari na inshora da yake tafe a kan cewa akwai wanda watakila zai iya rasa ransa, akwai wanda zai iya zama ya kasa ci gaba da karatu saboda wasu dalilai, akwai wanda zai iya samun wata nakasa da za ta iya hana shi ci gaba da karatu. To duka an yi tunanin wannan a cikin dokar da ta kafa wannan hukuma ta kuma tabbatar da shi wannan tsari na ba da lamuni. To wannan duka suna ɗauke ne a cikin wannan tsarin. Kuma ita hukumar NELFUND ƙoƙarinta na ya za a bunƙasa ci gaba da karatu ne na gaba da sakandare ƙarƙashin tsarin da gwamnatin tarayya take da shi. Ba wai ƙoƙari ake na a muzanta wani ko a ci zarafin wani domin ya kasa ci gaba da karatu ko makamancin wannan ba.
Umar Mukhtar kenan, jami'i a hukumar ba da bashin karatu ta Najeriya, NELFUND. To sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa muku. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji haɗa.
A gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.